Allah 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 Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, alhamdulillahi, kamar yadda kuka saba kuke biyo mu, kuma da alƙawarka da muke muku a baya cewa in Allah ya so ya yarda, mai duka ya so, akwai hira ta musamman wacce muka yi ta muku tallanta a baya, muke cewa za mu zo mu zauna da mu da babanmu Sarki Usaini, sanda suka gajiya, wanda suka gajiya suka ga yau a harkar dambe. Kuma su makaɗa ne waɗanda duk duniya ta riga ta san su akan wannan harka ta wasan dambe. Ba nan ba, ba ma mu ce duk ƙasashen da kuka sani an san Sarki Usaini, kuma Sarki Usaini fitacce ne. Amma kafin in ce komai, zan miƙa wa sarki ya fara yi mana jawabin sunansa ga masu saurare su gani. Sarki, bismillah.
Assalamu alaikum. Wato ni dai ba ni da wani kishiya ma a suna wanda za an faɗa za a raka to wane ne wannan. Duk duniya an aka ji an ce Alhaji Sarki Usaini ɗan mai kotso, ni ɗaya ne. An ka samu Sarki Usaini, to ɗan mai kotson ba ita a sunanka.
A suna.
To ni kaɗai nake da wannan suna.
To Sarki Usaini, da farko kafin mu shiga cikin hirar tamu gadan-gadan, muna so ka yi wa masu saurare ɗan ƙaramin tarihin ka, inda aka haife ka da inda ka fara waƙar dambe.
Ni an haife ni ne a Maigatari. Amma asalin an da aka haifi kakan kakana a wani ƙauye ne Shadu. Daga nan suka tashi suka koma Mai Gauraka, ƙasar Gumel. Amma ni a Maigatari aka haife ni.
To sarki, a Maigatari muna so mu ji kuma a wane gari ka fara kiɗan waƙar dambe?
A Maigatarin na fara kiɗan damben, wanda ya nuna min yawon damba ma kurma ne, baya ji. Tun muna irin na ƙauye nan kuma ya tashe kurman har mun shigo nan Kano da shi. Saboda haka shi ya nuna min yawon damba. A ɓoye nake tafiya, iyayena ba sa son in kaɗa kalangu, kotso ake so in yi. To Allah sa abincin a kalangu yake, har zuwa nake in taya wani ɗan uwanmu a ƙauye sassabe na gona, duk wadancin ya bar nan kaɗa kalangu nake zuwa. To kaga da ke abincin a kalangun yake, kalangun ya rinjaya, suka ga dai abin, sai da na ga an matsa min ba a so in kiɗan kalangun, sai na bar gida ma na tafi Kaduna. Yadda na so ma buwaya a Kaduna, suka je labarin da aka ce duk abin da ke kaɗa kuma in zo gida da shi, an yahe min.
To, sarki, alhamdulillahi, masu saurare sun ɗan ji ɗan ƙaramin tarihin ka a yanzu a wannan lokaci da muke tare da kai. To sarki, akwai 'yan dambe na da wanda suka yi dambe, kuma yanzu mu ce wasu ma Allah ya musu rasuwa, wasu kuma ma babu su, wasu kuma sun tsufa suna nan ba sa yin dambe. A lokacin da kuka yi kiɗan dambe, sarki, a baya, tun kafin a san cewar ba wannan lokaci ba wanda muke ciki a can baya, sarki, akwai manya-manyan 'yan dambe wanda idan aka ji kana kiraranta su, dole mutum ma inda yake sai ya tsaya ya nutsu idan ya ji kana buga gangan nan, kana dukan kalangu. Wato sarki, su wayannan manya-manyan 'yan dambe akwai wayanda muka ware wanda za mu ɗan yi maka tambayoyi a kansu, wanda muka ɗauka ta ɓangare-ɓangare da yawa. Na farko mun ɗauki ɓangaren kudu, mun ɗauki mutum biyu, sannan ɓangaren arewa ma mun ɗauki mutum biyu, ɓangaren gurmaɗa mun ɗauki mutum biyu. Sarki, a baya mun ga cewa a cikin ɓangaren farko da muka ɗauka, sarki, mun ɗauki ɓangaren kudu, mun ɗauki mutum biyu. Na farko akwai Inusa Ɗan Cana, wanda sarki a taƙaice muna so a irin gudunmawar da Inusa Ɗan Cana ya bayar a harkar dambe, mun san a gaban ka aka yi wannan, in Allah ya so ya dan an yi wani a gaban ka ɗaiɗaiku ne ba za a same su a gaban ka ba. Muna so ka ɗan ba mu tarihin Inusa Ɗan Cana da irin gwagwarmawar da ya yi a kan harkar dambe.
Eh, wannan tambayar ka tambayan a daidai a gurin da na fi kowa sani. Inusa Ɗan Cana da kan ban ya fara damba ma na sani tun da kokonsa na bara na makaranta a nan a Kano. Makaranta allo. To saboda haka na lamba 10 tun yaro na san shi, kuma ni a gona an kai magana yan damba na da, shi ya shigo Tsakiya tsakiya haka, ba kai na da ba a gona amma.
Na'am.
Amma gun yan damben zamani yanzu a na da yake.
Eh, a na da yake.
Eh. Saboda haka domin da su ne masu buɗe mana fili suna yara da shi da Rabe da Ɗan Liti. Ɗan Liti yanzu ina jin ko soja ne ma, ya zama babba a soja. Zuwan farkon kai mu Legas ma da aka yi a jirgin ƙasa, su ne yara masu buɗe mana fili. Amma a kudu gaba ɗaya daga na farkon na da da aka yi daga kan su Mai Joji abin da ya kawo ƙasar su, don su ne na farko. To ba a samu wanda ya riƙe a arewa wuya ba kamar shi Ɗan Cana a lokacinsa, ba a samu ba. Saboda haka a arewa kuma akwai jarumai wanda suka gagara ma a.
Sarki, ya yanzu muna ɓangaren kudu kafin mu juyo ɓangaren arewa. Akwai 'yan arewa, akwai 'yan gwarmaɗa wanda muka waro muke so mu yi maka dan tambaya a kansu. Mun ji kamar inda ka faɗi jarumta ta shi ainihin wato shi Inusa Musa Ɗan Cana, kamar inda ka faɗi jarumtarsa wacce yake yi, wacce ka gani a gabanka. To masu saurare yanzu suna so su ji cewar daga cikin jarumtarsa wacce Inusa Ɗan Cana ya yi taɓa yi ya burge ka a gabanka, wadda ba za ka taɓa manta da wannan burgewa da yama ba, muke so ka yi wa masu saurare su ji.
Eh, Ɗan Cana ni ba dan Allah ba na zama makaɗinsa. Dole ta sa na zama ni ne makaɗinsa, domin duk ɗan damban da nake ji da shi ya kashe, kuma an nan kiɗa ma in ya kallon Ɗan Cana sai na je na zage shi zai taso saboda tsoron Ɗan Cana. Ɗan Cana ta kai an mun je gari mun haɗu da arewawa an ya je su baje. Ta kai gurin wannan ba mu samu sauƙin Ɗan Cana ba sai ta sauwar Raba Gaddama. Shi ne aka ɗan samu ɗan sauƙi sauƙi, amma a kudu babu wanda duk wannan da kake ji ana cewa gwanaye ne yanzu a gurin ku ne gwanaye, ni a gona ba gwani yanzu. Babu.
To sarki, duba da irin yaƙin da aka yi a baya kenan, yanzu ya zama kamar duk shiririta ne.
Kuma a wajen kyautan ma mutum ya san makaɗin shi ne. To ba a samu kamar Ɗan Canan ba, domin Ɗan Cana shi ne saboda kiɗan da nake masa mahaifinsa ya zo Wudil. Ya ce ina wannan makaɗin da yake wa Inusa kiɗa, ka ce ga ya ce a Inusa ka kai shi gida mana. Ɗan Cana ya ɗauke ni a mashin muka je Indabu, an kana jin Indabu cikin gidansu Ɗan Cana aka mun tara ta arziki. Ya yi dawo da ni. Saboda haka aka yi damba a Kaduna aka tara su ban je ba. Aka bai Raba Gaddama kaya, aka bai Ɗan Cana riga da jamfa da wando askabi da agogo da takalma da hula. Ko gwada su bai ce shi ya aiko min su Kano, ina Kano ni ban je ba wannan damba. Saboda haka wannan ne ba zan taɓa mantawa ba akan Ɗan Cana.
To sarki, alhamdulillahi, lallai ba za ka manta da Inusa Ɗan Cana ba. A cikin a baya muna so mu ɗan tuna baya kaɗan kafin mu je ta gaba. Muna so ka ɗan taɓa mana waƙar Ɗan Cana ko da ta rabin minti ne, sai mu ɗora a kan inda za mu tsaya.
Kyarkeci. Ai ka daɗe kana dukan shegu Usaina ana zazzagi na laifin ka kiɗa baban Gambo.
Kura ta yi laifi an kama kare an ɗore shi, kura waye zai kamata.
Ai tsugunniya ba ta ƙare ba an kai da kare an zamage.
Ga magana cikin kaza ƙaramin ƙarfi ya nasa, ta faɗa mun gobe bayan kasa.
Kyarkeci mai wawar kora ga ranar na Indabu.
Sarze yake kakan yan rauni, da ya tarda gwara ta dashi, dan ya tarda barna ta
To Alhamdulillahi sarki, mun ji daɗi da wato kaga katina da jarumtar da Inusa ya yi, Inusa ɗan Cana, kuma da gudunmawar da ya yi a baya, kuma mun tuna da shi a yanzu. A yanzu sarki, kafin mu zo akwai manyan iyayen gidanka, kafin mu zo kansu wanda kake ji da su ba za ka manta da su ba, su ma muna nan towa za mu zo kansu insha Allah rabi. To sarki, sai mu to a na mutum biyu, na biyu daga ɓangaren kudu akwai wanda muka ɗauka muka ce Jafar Kura, Jafar Balbalin Bala'i. Wato Jafar Kura, da yawa mutane sun san cewa Jafar Kura shi ma ya ba da gudunmawa a harkar wasan dambe har Allah Ubangiji ya masa rasuwa bayan ya tafi. Kuma tun Jafar yana yaro sarki, a gaban ka shi ma Jafar ya ba da gudunmawa akan harkar dambe. Yaya kaɗan muke so daga cikin jarumtar da Jafar Kura ya yi a gaban ka wacce ta burge ka sarki, ita ma muke so kaɗan ba mu labarin.
Shi fara damban nasa ma a gabana ya fara a Maiduguri shi da ɗan digiri. A lokacin da ya fara ma ya zo in kore shi ba jin kora shi kawai damban kawai sai ya damba 10 bai gaji ba, an ba kore shi za ka riƙa ta yi ba. To saboda haka kuma shi ma a lokacin da iya tahensa abubuwan da ya yi min wanda ba zan iya manta ba, an ya zo gari da kwarjininsa ya zo lokacinsa da ya zo. An zai bar gari sai ya kawo kuɗin mota ya ce baba gashi na san an zan tafi, amma na tafi na san dan ba zai lalace, ka ɗau mota ka tafi karin barka cikin wahala. Don saboda haka ba zan iya manta da wa'annan abubuwan da ya yi ba. Kuma shi Jahor bambancin tahensa da na su ɗan Cana, shi sai da mutum 10 ba kisa, shi jarumi ne na addake ya daka. Shi kuma ɗan Cana mu a lokacin ko aiki muka yi aka yi turmi aka je aka raba bai kashe ba, to aikin mu ya ci. Ka ji bambancin su kenan. Saboda haka Jahor ya yi iya nashi ƙoƙarin, amma na gwanintarsa sai da mutum 10 ba a kashe shi ba.
To sarki, a lokacin da Jafar ya yi wannan gwaninta sarki, akwai wani dambe wanda ya taɓa yi ƙwaya ɗaya muke so ka bamu labari wanda ya burge ka ya baka mamaki a damben da ya yi?
Eh, kisan da yawa Mamman. To ko da yake kisan da yawa Mamman ma akan Mamman ya ɗan yi la'asar ne suka yi damban a Legas. Na ce kai a yi, ka san ni a Legas a kudu nake. Saboda ba a cewa kudu da arewa a Legas, sai dai a ce Sokoto da Kano. To kuma ina Kano, ya za a mai da ni Sokoto?
Gaskiya ne.
To duk arewacin na yan a Legas nake, a kudu nake. Saboda haka suka yi damban da Mamman, ya Mamman ya kashe shi. Washe gari na ce a Jahor kar su koma. Sai ya ce a'a baba ka yafe mun koma zan yi. Ai yaƙi ya ɓaci tun da har ya kashe ni. Ce to ku yi, suna yi ku ya kashe Mamma.
Ya kashe Mamma.
Ya kashe Mamma. To saboda ka ji damban da ba zan taɓa manta akan Jahor ba.
To sarki, kamar yadda ka taɓa mana ɗan Cana, Jafar ma muna so ka ɗan taɓa mana shi ma ta rabin minti masu saurare su ji abin da za a taɓa Jafar shi ma.
To magana ta Tarnaƙin giwa ɗan masiwa sai ya gari.
Yankan ka ba su tare, kuma ba mai rago ya kama. Jafar Barbalin bala'i.
Cuta da kare yake ya warke an akuya ta yi sai a ja a yanka.
Jafar Barbalin bala'i.
Ciwon da kare yake ya warke an akuya ta yi sai a ja a feɗe.
Jafar Barbalin bala'i.
Kura sunanta ne ɓaci tun tana ƙarama.
Ta fara cizo. Jafar Barbalin bala'i.
Kura sunanta ne ɓaci tun tana ƙarama.
Ta fara cizo. Jafar Barbalin bala'i.
Lafin mota zama a layi an dai ta tashi ta biya.
Haka Jafar Barbalin bala'i inda ya zo shi ya biya.
To.
To sarki, alhamdulillahi, shi ma Jafaru gashi Allah ya sa sarki ka tuna da shi, Jafaru Kura wanda ya tafi. To sarki, kafin mu dora mu ci gaba, za mu koma mu tafi ɓangaren arewa. Ɓangaren arewa su ma mun ɗauki mutum biyu, wala ɓangaren gurma da mun ɗauki mutum biyu. To sarki, a ɓangaren wato arewa mun fara ɗauko Mamman Raba Gaddama. Wato Mamman Raba Gaddama dai kowa shi ma ya san yaƙin da ya yi a dambe, kuma shi ma a gaban ka yayi sarki. Wannan yaƙi da Mamman yayi, komai za ka iya ba mu labarinsa A to Z. To amma za mu ɗan samu shi ma mu ɗan tsakuro wani abu wanda Mamman ya yi wanda sarki ba za ka manta da shi ba a gaban ka, nake so shi ma ka gaya mana.
Ya lokacinsa muka samu kan gadon ɗan Cana. Duk wani kama kamar za a riƙa yi, ɗan Cana wane ne kaza, wane ne kaza, a'a, tasawar Raba Gaddama ne aka samu ƙofar ɗan Cana. Saboda haka wannan shine babban jaruntan ma da mamaye tun ɗan Cana iya tsinka tarewa ƙofar da arewa za su shigo, ya kama tun daga ƙasa har sama iya tarbe. Raba Gaddama da ya taso, ya so mu tasowa, ya kama sarƙa a wuyan Raba Gaddama ya tsinka a wuyan Raba Gaddama. Raba Gaddama ransa ya ɓaci. Na kama kiɗansa, ina cewa a kiɗan ɗan Cana ina cewa, kana ina aka latsa ni, ga Daurawa duk sun taru, ga Zamfarawa sun taru, da ba gobiri mai yaƙi ne shi kuma ɗan Muhammadu asalinsa ba gobiri ne. Da ba gobiri mai yaƙi ne, ka san a Kano ma bawa ne, balle suka je birnin Daura. To bazzare suke fara damban, sai dai in zo in dakatar ce kowa sa tsaronsa. To har ya zawo iya kashe ɗan Cana, aka samu ƙofar ɗan Cana. Shine jaruntar da nake ganin babu sama da ita, abin da Raba Gaddama da ta wannan.
Da tafi wannan.
Eh.
To sarki, kafin mu dora shi ma kaɗan taɓa mana shi sarki Mamman Raba Gardama, wato ko za ka iya gaya mana a ganin ka wanda ka yi dambe tsakanin Mamman Raba Gardama da ɗan Cana, kamar a kisan dambe suna nawa da nawa?
A'a, wannan ba zan iya faɗin nawa nawa suke ba, amma na san Raba Gardama yake bin ɗan Cana bashi.
Yake bin sa bashi.
Eh.
To sarki, muna so shi ma Raba Gardama shi ma ɗan taɓa mana shi rabin minti kamar yadda ka taɓa sauran abokanan dambensa.
Mai hankali a jiki na sa ayya san taken ka Muhammadu. Shugaban da
Najeriya.
Yaro ya gaya maka, wa ya gaya maka Borno gabar take.
Ai gyalabe
E kayan sa ka yake.
Marmaza yaro aure kana sanin su wararo kayan sa kake.
Kambu sai da gwaji.
Raba Gardama dole gidan baki sai dai kewaye.
Suna neman ka Muhammadu, hayo suna tsoron ka Muhammadu.
To zumuwa ga zaki ga faɗa. Shugaban damben Najeriya.
Wa ya gaya muku?
Wa ya ga muku Barna gaba take. Ai gyalabe kayan sa kake. Marmaza yaro aure kana sanin.
To alhamdulillahi sarki, wato kowa ji taken Muhammadu Raba Gardama, wato sai ya san cewa an ɗauko babban take. To alhamdulillahi sarki, kafin mu je ga iyayen gidanka waɗanda duk garin nan za mu ce wanda kake ji da su, su ma mun san Allah da suna nan za su saurare ka, za su ji mu yau da kai a wannan guri da muka zauna da kai ka kawo mana ziyara. To abu na biyu sarki, mun gama da wato Mamman Raba Gardama, sai muka ɗauko a dai ɓangaren arewa, sai muka ɗauko Bala Yaro. Shi Ma Bala Yaro an san cewa ƙoƙarin da yayi kusan sarki duk a gaban ka ne suka yi. Sarki, shi ma abu guda ɗaya muke so ka ɗauko wanda ba za ka iya mantawa ba, wanda Raba Gaddama yayi ya burge kowa, ya burge ka.
To, kafin in je wannan, kai ma ina so in ma wata 'yar tambaya, kalma ɗaya tak.
Ke? Yawa sarki, ina sauraron.
A wani ɓangare na fahimci kaman kai ma kana da wata 'yar sufota sufota haka kaɗan.
To sarki, saboda me kace haka?
Ina ga kaman kana da wani sufotan kudu haka kaɗan. Saboda da na ɗauko waƙar Raba Gardama, akwai manyan-manyan kalmomin da ta dafawa ba kuɗi ciki. Sai na ji kayan ke daga nan to a shi.
To masu saurare, ku saurare mu a hira ta kashi biyu tana nan kusa kusa insha Allah rabi za ku ji ci gaban wannan hira. Na gode, ni ne naku Musbahu Kano.